Alhadisu tasi'u, hadisi na tara, an Abi Hurairata, an karɓo daga baban Huraira, Abdullahi bin Abdurrahman bin Sakhari, Abdurrahman dan Sakhar, radiyallahu anhu, yadda Allah tabbata gare shi, qala, ya ce, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqulu, naji manzo Allah jira da mace Allah tabbata gare shi yana cewa, ma nahaitukum anhu, abinda na hane ku da shi, fajtanibuhu, ku nisance shi, wa ma amartukum bihi, abinda na umarce ku da shi, fatu minhu, ku zo da shi, mastata'tum, daidai gwargwado. Fa inna ma ahlaka allazina min qablikum, cewa abin da ya halakar da wanda suka wuce gabaninku, kasaratu masailihim, yawan tambayoyinsu, waqtilafuhum ala anbiya'ihim, da sassaɓa wasu akan annabawan da aka aiko musu. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Bukhari da Muslim ne suka rawaito wannan hadisin. Mufradatul hadis, ɗaiɗaikun kalmomin da suke cikin wannan hadisin. Nahaitukum, manatukum anil fi'li, ma'ana hana ku daga aiki, daga aikata wani abu. Fajtanibuhu, itrukuhu, ku bar shi. A halaka, a dalla, a batar. Masailuhum, as'ilatuhum, tambayoyinsu. Sharhul hadis, bayani akan wannan hadisi. Yuhaddidu lana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah jira da mace Allah tabbata a gare shi yana kididdige mana ma'alimin dariq, masanin hanya na hawa fi'ilil awamir, misalin aikata abin da aka umarni da shi, wajtinabin nawahi, da nisanta abin da aka hana. Wa marji hada kulluhu, makomar wannan dukansa, fi ittiba'i sunnatihi sharifa, a cikin bin hanyarsa ta sunna madaukakiya. Fama amara bihi rasul, da abin da manzo ya umarni da shi, aw naha anhu, ko abin da ya hari da shi, fa huwa al-mabda, shine mafari, wal asasu, kuma mai ginuwa, fit tashri'il Islami, a cikin da abin da musulunci ya shar'anta. Faddinu yusrun, kaga addini shi gare shi sauƙi ne. La yukallifu al-insana, ba a ɗora wa mutum, illa ma ya ɗiƙuhu, sai dai abin da zai iya karɓarsa. Fa idza farada alaihi shay'an, idan aka farlanta wani abu gare shi, wa kana shaqqan alaihi, ya kasance abu mai wahala a kan shi, ata minhu, zai zo da shi, ala qadar istida'atihi, gwargwadon yadda zai iya aikata shi. Faman ajaza anil qiyami, wanda ya zama mai gajiyawa daga tsayuwa, fi salati, a cikin sallah, salla qa'idan, ya salla a zaune. Fa in ajaza anil qu'udi, idan ya kasance ya gajiya da ya salla a zaune, salla mustalqiyan, ya salla a kashingide ko a kwance, wa au ma bi ra'sihi, ko kuma ya yi ta da kai, ma'ana ka rinka nunawa ka yi sujjada, ka yi ruku'u, ruku'an wa sujuda, ruku'u da sujjada. Kama yuhazziruna rasuluna al-muallim, kamar yadda manzon mu masani yake mana gargaɗi, min at-tashdidi ala anfusina, akan tsaurarawa akan kanmu, haina ma nunaqishi ulama'ana fi umuruddin, yayin da muke tattaunawa da malamanmu a cikin al'amuran addini. Fayan bagi alaina, ya kamata gare mu, an tajannabal jidala, idan muka ƙarfafa ko muka girmama jayayya, fil umur sagirati, a cikin al'amura ƙanana, allati la ta'udu alaina, wanda ba sa dawowa zuwa gare mu, bin naf'il am, wanda suke amfanarwa gaba ɗaya. Wa qad halaka Allahu al-umam as-sabiqa, hakika Allah ya halakar da mutanen da suka gabata, min kasaratu as'ilatihim, da yawan tambayoyinsu, wa jidaluhum, da jayayyarsu, fi ma la yufidu, a cikin abin da ba zai amfane su ba. A durusul mustafadatu min al-hadis, karatun da an fa'idanci da shi a cikin wannan hadisin. Al-awwal, na biyu, as-sunnatu, sunna, hiya al-masdar, ita ce asali. Athani, na biyu, fi tashri'i, a cikin shari'a, ba'da al-qur'ani, bayan al-qur'ani. Asani, na biyu, man khalafa rasula, wanda ya saba wa manzo, faqad khalafa Allah, hakika saba wa Allah. Ar-salis, na uku, mashaqqa ala nafsihi, Wanda ya tsaurara wa kansa, faqad asa'a, haƙiƙa ya saba, fahimar Islami, fahimtar musulunci. Arrabi, na huɗu, kasratul jidali, yawan jayayya, tud'iful aqida, yana raurar aqida, wa tuhliku sahibaha, kuma yana halakar da ma'abutanta. Alkhamis, na biyar, kullu shara'i, dukkan shari'o'i, ja'atul salih al-bashari, suna zuwa ne ga mutum nagari. On the authority of Abu Huraira, may Allah be pleased with him, who said, "I heard the Messenger of Allah, peace and blessing of Allah be upon him, say, 'What I have been forbidden for you, avoid. What I have been ordered you to do, do as much of it as you can. For verily, it was only the excessive questioning and their disagreeing with their prophets that destroyed the nations who were before you.'" Al-Bukhari and Muslim.